Silar shaye-shaye, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim.
To magani ne za a ba ku kai da ita. Ka san na gaya maka cewar ita cutar cuta ce mai wuyar magani. Saddiƙa ta katse shi da cewa, "Likita, ba mu magani, kar ka yi bayani. Ai ka riga ka yi mishi ya ji ya kuma yarda." Ya kalle ta ya ce, "Haka ne, to babu damuwa." Ya miƙe ya je ya haɗo magungunan ya kawo ya shiga yi musu bayani. Wannan za ta rinƙa sha ne da safe da daddare na tsawon watanni 4, kar ta yi fashi. Wannan kuma na cusawa ne, za ta rinƙa sanya shi a gabanta sati-sati har na tsawon sati 6. In ta gama sai ta dawo mu sake yin wani gwajin don mu san halin da take ciki. Ya ce to. Ya kwashe su ya miƙa wa Saddiƙa ta zuba a jakarta. Ya sake juyawa wurin likita yana jin bayanin shi. Za ka sha magani da safe da daddare tsawon shekara guda kafin mu sake yi maka gwaji don mu ga yadda ƙarfin ciwon yake. Ya ce to. Ga wannan na wata guda ne, a haka za ka rinƙa karɓar shi wata-wata don ba zai yiwu cewa ka je ka ajiye a gida ba. Ya sake cewa to. Ya sake kwashe su ya sake miƙa mata. Ita ma ta sake ɗiba ta sake zubawa a jakarta. Suka dawo gida. Saddiƙa tana kwance jikin Mus'ab cikin yanayin kwalliyar da ya fi son ganinta a ciki, ga ƙamshinta a tare da ita. Ban ƙi kowane lokaci ina jin ki ba Aisha, amma in na tuna wai ta hakan ne na sanya miki ciwo sai in ji na haƙura. Bata kalle shi ba ta ce mishi, wannan kuma ruwanka, kai ka zaɓar wa kanka hakan ba ni ba, balle ko ka ce na takura maka. Kuma ma ni daga yanzu kar ka sake min wannan maganar, tunda muna shan magani maganar ta ƙare a wurina, na bar wa Ubangijina. Ya ce haka ne Aisha. Shekara guda da auren Saddiƙa da Mus'ab tana kwance a ɗakin ta bayan ta karanta katin murnar cikarta shekara guda da zuwanta Ajaokuta, wanda Mus'ab ɗin ya aiko mata da shi. Zuciyarta ta shiga tunanin gwaggonta da daɗewar da ta yi bata je gabanta ba. Anya na yi wa Gwaggo adalci kuwa? Tana cikin tunanin Mus'ab ya shigo ɗakin cikin yanayin da ta san akwai abin da ya yi dalilin dawowar nashi. Cikin murmushi yake rage kayan jikin shi yana cewa, dawowa ne ki bani goron cika shekara guda da zama ango. Ta kawar da fuska ta ce, in dan wannan ne ai babu wani goron da za ka samu, sai dai ko hukunci. Tunda shekara guda kenan rabon da in ga gwaggona. Tunda na zo kuma baka taɓa kai mata ni ba, ko sau ɗaya, don ta gan ni. Ya iso gare ta yana faɗin, bari dai yau kam ina ganin ya kamata in tsaya mu yi maganar zuwa wurin gwaggon nan. Tsawon lokaci yana jikinta yana yin yadda ya so, har sai da ya kai ga samun yadda yake so, ya huta ya koma cikin nutsuwar shi. Zai soma yi mata wata hirar sai ta ce mishi, to yaya ai ka ce yau kam za ka zauna mu yi maganar zuwa wurin gwaggon. Yana jin haka ya maza ya rage fara'ar da ke tare da shi. Kin fa matsa min akan maganar nan, babu halin ki ganni ina hutawa sai kin kawo min maganar zuwa Misau. Da wani wanda bai san zaman auren mu ba ne, ina ce kwanan nan Bilkisu da Hamida suka tafi. Bata kalle shi ba ta ce to ai shi kenan, zan daina damun ka. Amma dai in ka dawo gida baka same ni ba kar ka ce ranka zai ɓaci, don na gaji. Ina so in je in ga uwata. Zuwan su anti ai ba zuwan ta ba ne. Jan haka da ta ce ya sa ya shigar da maganar wasa. Kina so in ɗaure muku hanya kenan direban ya rasa inda zai bi. Ya sake jawo ta ya maƙale yana faɗin, to ke aikin aure da haƙuƙuwan cikin shi wasa ne da za ki ce don kin shekara baki je gida ba sai ki tafi ba da izinin mijinki ba. Bari daga nan zuwa gobe zan ga abin da zan iya yi a kai. Ta ce mishi to. Washegari suna karyawa Saddiƙa ta ce yauwa, yaya Mus'ab ka ce za mu yi maganar tafiya Misau yau. Ya ce kai ni Mus'ab. Ya sauke cokalin da ke hannun shi ya ajiye ya kalli Saddiƙa ya ce, na ga dai alamar in ban yi maganar tafiya Misau ɗin nan ba, ba za a yi min tawayen da zai hana ni shan ruwan da zai tsirga min a gidan nan. Faɗi yaushe kike so mu tafi? Ta yi murmushi ta ce ko gobe. Ya ɗan motsa kafaɗar shi ya ce in kin ga za ki tafi ba tare da kin tsaya yi masa tsaraba ba sai mu tafi. Tun da Juma'a ne mu dawo Lahadi. Amma ni ina ganin me zai hana ki ƙara yin haƙuri kaɗan tunda zan fara hutuna na ƙarshen shekara a ƙarshen wannan watan. In ma ba mu yi hutun duka a can ba sai mu yi ko da wata guda ne. Ta ce to Ubangiji ya sa mu gani. Ya ce mata amin. Tun daga ranar Saddiƙa ta kasance cikin shirin tafiya, kullum da irin lissafin da za ta bai wa Mus'ab. Yaya yi haƙuri na sake tunawa da gida.
Kaza da kaza, ta sake ba da wani sabon lissafin. Ko na mance da saka gidan su wance su wance ba a lissafin. Ana gobe za su tafi Mus'ab ya dawo gida bai samu Saddiƙa ba. Al'amarin ya yi matuƙar ba shi mamaki, don kuwa hakan bai taɓa faruwa ba. Ya fito waje ya tsaya don ganin ta inda za ta ɓullo. Kusan minti 30 da tsayuwa kafin ya hango shigowar motar da ta fita a ciki. Tana shigowa ya juya ya shiga cikin falon shi. Ya ja ya tsaya yana jiran isowarta. Fuskar shi a ɗaure ya tambaye ta, "Ina kika je?" Ta tsaya tana kallon shi cikin murmushi. "Haba yaya, babu ko sannu da zuwa? An ƙi a yi miki sannu da zuwa. Na aike ki ne? Ko kuwa don kina gadarar za ki yi tafiya, sai ya zama kowane lokaci za ki rinƙa zarar mota kina fita. Kuma ta kai ma har ba za ki gaya min ba ma, sai kawai in zo in tarar ba kya nan. Ki bari raina ya ɓaci da tafiyar ki gani in ban hana ta ba gaba ɗaya. In ce na fasa in ga ƙaryar zumunci." Idanuwanta suka cicciko karo na farko da ta ga irin wannan ɓacin ran a tare da Mus'ab. Ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin rawar murya ta ce mishi, "Ka yi haƙuri. Magungunan da kake sha ne na je siyowa. Don na duba na ga ba za su kai mu dawowa ba. Sai na ji tsoron kar su ƙare a inda ba mu san inda za mu same su ba. Na kuma ta yi maka waya in gaya maka ba ka ɗauka ba." Ta kasa danna kukan nata, don haka ta yi maza ta wuce ciki ta bar shi nan wurin a tsaye, yana kallon wayar tashi. Miss call har shida, duka kuma nata ne. Ya bi bayanta zuwa wurin nata. "To, menene kuma na kukan? Da kika yi bayanin na yi wata magana ne? Amma ai ke ma kin san ba ƙaramin tashin hankali zan shiga ba idan na zo gida ban same ki ba, ban kuma san da fitar naki ba. Ai sai in yi zaton gudu kika yi kika bar ni." Bata kalle shi ba ta ɗan yi murmushi, don ta san zolayar ta yake yi. "Zo nan 'yar shatuwallena." Ya ƙanƙame ta a jikin shi. "In mun je Misau a gidanmu za mu sauka, daga can ne za ki rinƙa zuwa duk inda za ki kina dawowa gida kina kwana." Ta ce to. Tare suka tafi gidan Idris suka yi mishi sallama. Daga nan suka wuce gidan Liman, shi ma sallamar suka je yi mishi. Garin Misau, ranar Talata da yamma. Direban da ke janye da motar su Mus'ab ta yi fakin a ƙofar gidansu da misalin ƙarfe 4:30 na yamma. Mus'ab yana karanto addu'o'in godiya ga Ubangiji bisa kariyar da ya yi musu suka iso lafiya. Bai san sanda Saddiƙa ta fice daga cikin motar ba. Ya shiga gida yana riƙe da jakarta da takalminta da ta fita ta bari a motar. Tana rungume da Gwaggo Habiba tana kuka. Fitowar Malam Abdullahi daga ɗakin shi cikin hamdala ya dawo da su cikin natsuwarsu. "Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa." Abin da yake ta faɗi kenan. Mus'ab ya ja ya tsaya daga bakin zauren. "Shigo mana Mus'ab, ka tsaya daga can kamar wani baƙo." Ya bi bayan shi zuwa cikin ɗakin shi kamar yadda Saddiƙa ma ta bi bayan gwaggonta suka ƙulle cikin nasu ɗakin. Mus'ab da baban shi suna gaisawa, ita ma Saddiƙa ta yi sallama ta shigo. Cikin ladabi ta tsuguna tana gaishe shi. "Iko sai Allah. Jiya Habiba take maganar ku, ashe kuna tafe. To kun zo lafiya ko?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Yaya abokan zama?" Ta amsa cikin girmamawa. "Duka sun ce a gaishe ku." Ya ce, "Madalla. Ubangiji ya yi muku albarka." Ta tashi ta fita ta bar su ta sake shigowa. Ta ajiye wa Mus'ab kwanon furar da Gwaggo Habiba ta dama mishi da kanta, wanda ba a taɓa yin hakan ba sai dai ta sa a yi mishi. Saddiƙa tana zaune a kicin tana ta taya gwaggonta aikin abincin da take yi, suna kuma hirarsu. Duk lokacin da ta kalle ta sai ta ga ita take kallo. Ta yi murmushi ta ce, "Gwaggo kina kallo na, kina mamakin rashin zuwa na gabanki shekara guda ko?" Gwaggo Habiba ta ce, "A'a Saddiƙa, ba shi ba ne, aure ai ya wuce haka, yakan kuma sa a yi abin da ya fi haka. Canzawarki ce take ba ni mamaki, ban taɓa zaton za ki zama haka ba, gaba ɗaya kin sauya min, sai nake tunanin ashe dai yayanku zai riƙe aure." Saddiƙa ta yi ‘yar dariya ta ce, "Uhum, Gwaggo kenan, wai ku me kuka mai da yaya ne?" Gwaggon ta taya ta yin murmushi ta ce, "Ke dai kawai an gode wa Ubangiji, ga shi shi ma." Ta fasa faɗin abin da za ta faɗa ɗin saboda ba ta saba zancen shi da kowa ba. Saddiƙa ta gane abin da take nufin. Ta miƙa hannu cikin ladabi ta karɓi ludayin miyar da ke hannunta don ta yi mata abin da take son yi. Daidai lokacin kuma tana yi mata bayanin Yaya Mus'ab ai masu ganin shi kullum ma suna mamakin yadda ya zama, to balle wanda ya shekara bai gan shi ba. To ya daina komai Gwaggo, ba ya shan taba balle barasa. Duk wani abin da kika sani ya bari. Cikin jin daɗi ta ce mata, "Iko sai Ubangiji, ashe akan bari." Ta ce, "I to, shi dai ya daina. Na kuma yarda ya daina don baya faɗin abin da ba gaskiya ba ne." Wani daɗin ya sake kama Gwaggo saboda irin shaidar da matar shi ke bayarwa a kan shi. Ta ce, "I haka dama waɗanda suka san shi nake jin suna faɗa. To Ubangiji ya ƙara shirya mana. Aisha."
Ta fito ta zo ta same shi ya ce, "Gaya wa Inna ta yi haƙuri, Baba ya ce mu je masallaci magariba ta gabato, sai mun dawo zan zo mu gaisa." Ta ce, "To sai kun dawo." Ta koma tana gaya wa gwaggon nata, su kuma suka fita. Malam Abdullahi yana gaba yana ba shi wani labari, shi kuma yana biye a yanayi na girmamawa da amsawa cikin ladabi. Da daddare ɗakin Gwaggo Habiba ya cika da jama'a 'yan sannu da zuwa. Ƙannen Mus'ab mata duk sun zo, ga maƙwabta da suka shishigo ana hira. Abu tana ba su labarin irin borin da Saddiƙa ta yi ranar da za ta baro su, tana yi kuma tana kuka tare da faɗin ni zan bi ki, ni zan bi ki ki kai ni gun gwaggona, ana ta dariya. Ta kalli Saddiƙa da ke kwance kan ƙafar gwaggon nata ta harare ta, tare da faɗin ashe ashe duk gulma ne da iya shege, jira take yi in tafi in ba su wuri ta sa hannu biyu ta rungume al'amarin mijinta, tun da gashi bata zo gaban gwaggon nata ba sai yau shekara guda har da kwana 18. Gwaggo Habiba ta yi maza ta ce, "Yanzu kwanakin dawowarki daga can kenan Inna?" Ta yi maza ta ce, "I mana, to ko dawowarmu daga aikin hajji yau wata nawa ne?" Ta hau lissafi. Gwaggo ta girgiza kai ta ce, "Kai kwanaki suna gudu. Ubangiji dai ya azurta mu da cikawa da imani." Gaba ɗaya aka amsa da amin amin. Abu ta sake juyawa kan Saddiƙa. Hannu ta sa ta kai wa kuturinta duka ta ce, "Ke tashi, ki zauna ke ma kamar kowa, kin zo gabana za ki yi ta tumurmusarta, in kin koma wurin miji kin mance da ita. Waɗannan mazaunan da kika ajiye in baki zauna a kansu ba menene amfaninsu?" Saddiƙa ta soma shure-shure da kuka, sai dai hawayen sun ƙi zubowa. Gwaggo ta ce, "Ba fa laifinta ba ne Inna, ku ma da kanku kun yi ta faɗa bai zauna ba, ga kuma ƙarin girma da ya samu, to ai ita ma ba ta zauna ba, tunda tare da ita yake yin tafiyar." Mus'ab ya tsaya daga tsakar gida ya kira Hamida, sai maza ta tashi ta fita. Bata daɗe ba ta dawo ta ce, "Anti wai ki je yana kiran ki." Saddiƙa ta ɗaura fuska ta ce, "Gaskiya ni ba na son antin da kuke ce min, a kira ni da sunana kawai." Ta miƙa hannu ta buɗe jakarta tana ɗibar magunguna. Abu tana faɗin, "Ai tun da kika auri tsoho mai tsofaffin ƙannen da suka haife ki to dolen ki ke ma ki karɓi tsufan." Saddiƙa ta yi dariya, daidai ta ɗauki kofi da robar ruwan suwan tana faɗin, "In Abu kenan. Yanzun nan yaya Mus'ab ɗin ne tsoho?" Ta fita ta bar su suna dariyarta. Minti kusan 5 da fitar Saddiƙa sai ga ta ta dawo tana kuka. Gaba ɗaya aka yi tsit ana kallon ta. "Menene kuma a wannan kukan da kike yi?" Tana sharɓewa ta baiwa Abu amsa da cewa, "Wai dole sai na fita mun tafi can gidan mun kwana." Da sauri Abu ta ce, "Ke wuce ki shiga ɗakin uwarki ki hau gadonta, ki yi kwanciyarki. A her ɗinku ku yi ku ɗebe wa juna kewa kin ji ko ke da ita." Saddiƙa ta yi hanzarin bin umarnin nata ta wuce cikin ɗakin ta hau gadon ta kwanta. Ta bar ta tana faɗinta, "Haba, ni ba na son fitina. Fitinannen mutum kawai mara haƙuri. Shekara guda baka kawo yarinya gaban uwarta ba kuma kun zo ba za ka bar ta ta sake ba." Da haka hirar ta watse kowa ya nufi gidan shi. Washegari da sassafe Saddiƙa ta fito daga wanka kenan, tana zaune kusa da gwaggonta tana shafa. Sai ga Abu ta shigo tare da sallamarta. Ta kalli Abu ta ce, "Gaskiya ko tare da ke muka kwana iyakar sammakon da za ki yi kenan, ki shigo mana ɗakinmu." Ta zauna kusa da Saddiƙan suka gaisa tana kallon ta. "Ni kina da ciki ne?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ta yi tsaki ta ce, "Kar ki sani." Ta juya wurin Gwaggo Habiba. "Ba ta ce miki komai ba ne?"
Cikin natsuwa ta ce, "A'a ba ta da komai Inna, ta dai ce wai tana da matsalar al'ada. Na ce daga baya kenan hakan ya same ta ko, tunda ita ai ba mai irin wannan larurar ba ce." Abu ta ce, "To ba sai a karɓo mata magani ba?" Saddiƙa ta fito cikin kwalliya sosai sai sheƙi take yi. Ta yi kyau har ba a magana. Abu sai binta da kallo take yi. Ta kalli Abun ta yi murmushi ta ce, "Kar ki karɓo min magani don ba zan sha ba. Yayana yana kai ni asibiti." Ta wuce ta fita saboda jin isowar Mus'ab. Daga fitar nata ta dawo ta zauna. Mus'ab ya shigo ya nemi wuri ya zauna kan tabarma. Ya yi kwalliyar manyan kaya, babbar riga da 'yar ciki da wando na farin yadin voile. Ga hular shi ta zauna da ita. Ya yi matuƙar sakuwa. Tuni ƙamshin shi ya gauraye ko'ina, ya shiga yi wa innar shi bayanai, tana sauraro, har tana faɗin haka ne, abin da ba ya faruwa a tsakanin shi da ita. Hatta Abu da ke taya ta sauraron daɗi ne ya kama ta. Saddiƙa ta tsuguna a gefen Mus'ab riƙe da kofin ruwa da kuma magani a hannunta. Tana jin ya yi shiru ta yi maza ta ce mishi ga shi ka sha. Ya sa hannu ya karɓa ya sha saboda ba zai yi musu da ita a gaban innar shi ba. Abu ta ce, "A'a, ni wane irin magani ne wannan kike ɗura mishi? Ba ki gaishe shi ba, ba ki ba shi abin da zai ci ba. Kin kawo ƙwayoyi kin ba shi. Haka jiya yana kiran ki kika kama ɗibar ƙwayoyi. Ba ka da lafiya ne Mus'abu?"
Kafin ya amsa Saddiƙa ta ce mata, sai ana ciwo ake shan magani, ke ma ba na ga safe da yamma kike sha ba. Bai biye wa Saddiƙa ya mayar da maganar wasa ba sai ya ce mata, ba ni da lafiya Abu. Abu ta kalle shi ta ce, wani irin ciwo ne wannan da bai hana ka ƙiba ba, bai kuma hana fatar ka gogewa ta yi kyau ba? Ko kuwa dai irin shagwaɓarku ta 'ya'yan yau ku yi ta ɗirka wa kanku ƙwayoyi haka siddan? Ya ce, a'a ciwo nake yi sosai. Abu ta riƙe baki cikin mamaki ta ce, to hala ciwon ne ya mai da kai haka? Ya yi murmushi ya ce, ba shi ba ne, ina zaune lafiya ne a gidana, na yi sa'a Aisha ta karɓi larurata, ba ta tayar da hankalinta ba, balle nawa ya tashi. Ban da haka kuma na daina shan abubuwan da nake sha, shi ya sa kika ga na canza da yawa, amma ina buƙatar ku ƙara yi mini addu'a. To a ƙara yi maka addu'a ba ka faɗi damuwar da ta same kan ba, don mu san irin wacce za mu ƙara a kan wacce dama muke yi. Bai ɓata lokaci ba ya mata cikakken bayani. Ba za ka haihu ba Mus'abu? Abu ta yi tambayar. Nan take kuma ta soma kuka, wani irin kuka mai tsanani tamkar wacce aka yi wa wani abu mai tsanani. Kanshi a sunkuye ƙafafuwan shi a harɗe yanda dama yake zaune tun farko bai motsa ba. A haka yake jin kukan da Abu ke yi, yake kuma sauraron kalaman da innar shi ke furtawa. Abin da na gudar wa Saddiƙa kenan, ga shi kuma shi ne ya same ta. A'a Gwaggo, a'a Gwaggo, kar ki shiga wannan maganar, don ni na warke. Abu ta daka mata tsawa ta ce, ke tafi can shashasha, wani warkewa za ki yi shi bai warke ba, ina ce shi yake sa miki, to ta ina za ki samu lafiya? Gaskiya ni ba na so, Abu ba na so. Ke ba za ki sasanta magana ta zama mai sauƙi ba za ki ƙara lalata ta. Ke matsa can wawiya, wannan maganar taku ai dama a lalace take. A ina kika taɓa ganin zama ya yi daidai tsakanin mai lafiya da mara lafiya? Sokuwa kawai. Wai ke ga mai son miji ko? Zai kuwa kai ki ya baro. Rashin haihuwa wasa ne? An ce miki in ke ce ba za ki haihun ba zai yarda ne wata zai je ya kawo. In ba ki yi haƙuri ba ki kasa zama. Shi kam ai shi ya ja wa kanshi. Tun yaushe ne ake baƙin cikin wannan shaye-shaye da Mus'abu ke yi? Tun bai isa komai ba. Ta bar maganar ta kama kuka sosai. Cikin natsuwa Gwaggo ta ce, in kun gama hutun sai ka tafi ka bar ta a gida. Saddiƙa ta yi maza ta ce, a'a Gwaggo zan bi shi. Da ba yaji na yi ba. Ba kuma ƙarar mijina na kawo muku ba. Baƙunta muka zo, yanda muka zo tare kuma haka za mu tafi tare. Ina son shi, ta soma kuka. Mus'ab ya buɗe baki a hankali ya ce mata, inna ni zan fita. Ta ce mishi to. Abu ta miƙe ta bi bayan shi suka tafi suka bar Saddiƙa tana ta faman kuka. A hankali cikin yanayin rarrashi ta ce mata, da kin yarda kin zauna a gida har kafin a ga yadda lamarin zai kasance. Ta ce a'a zan bi shi, zan je in zauna da shi. Bai yi min komai ba, ban ga kuma abin da sauran surukaye suke wa matansu ba wanda shi bai yi min ba. Da ni ce nake cikin yanayin da na ga Kubura jiya da kin ce an ƙwace mishi ne. In muka tafi kuma ni ba zan ma sake. Gwaggo Habiba ta katse ta ta hanyar tambayar ta, kina cikin hankalinki kuwa Saddiƙa, ko wani abu ne ya same ki? Ki yi haƙuri Gwaggo, ba abin da ya same ni. Ba na jin daɗi ne kawai na yadda ake tafiyar da al'amarin Yaya Mus'ab a gidan nan. Sai yaushe za a fara tausayin shi? Duk wani wanda zai yi baƙin cikin al'amarin ai taya shi yake yi ba fin shi ya yi ba. Ta soma ba ta labarin halin da Mus'ab ya shiga lokacin da likita ya ba shi labarin abin da yake ciki, da yadda aka yi ta shawo kan shi har ya samu natsuwar da yake tare da ita. Har ta gama Gwaggo ba ta sake ce mata komai ba, iyaka dai zuciyarta ta kai matuƙar da ba za ta iya kwatantawa ba. To sai kuma mu zo gaban ku Gwaggo shi da kanshi ne ya faɗi al'amarin shi, sai a tura shi a gaba da maganganu masu zafi. Abu tana yi ku kuna yi kenan babu mai tausayin shi. Gwaggo ta fita ta bar mata ɗakin ta nufi cikin kicin ta kama aikin abincinta. Ita ma Saddiƙa ta yi shiri ta fita ta bar gidan. Mus'ab yana zaune kan tabarma ɗakin Abu yana can gasasshiyar masara suna hirarsu. Lokacin da Saddiƙa ta yi sallama ta shiga gidan. Abu ta yi mata sannu da zuwa kamar ba yanzun nan suka rabu ba. Me za ki ci a kawo miki? Ta ce masara. Ta ce ai kuwa iyakarta kenan sai dai mijinki ya san miki. Kai ka san mata masarar ka raba biyu ka ba ta rabi. Mus'ab ya kalli Abu ya ce, to ke ki yi shiru mana ki bar ta ta yi maganar da bakinta. Saddiƙa ta yi shiru ba ta yi magana ba. Abu ta lura ba sa magana da juna da ita kaɗai suke yi. Ta yi dariya ta ce, au ni fushi da juna kuke yi ne? Mus'ab ya ce, take yi dai. Ni ina fushi ne? Saddiƙa ta yi maza ta ce, waye ma ya fi ka? Ba ga shi don ka yi fushi wai kana so ni ma ka bani haushi ba ka je ka aske ƙasumbarka. To na rantse kanka za ka ƙara wa haushi, don ba zan sake yin magana da kai ba sai ran da ta koma daidai yanda take kafin ka aske ta.
Abu ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, ai kuwa dai taka ta same ka. Kai kuwa mai yasa ka yi wannan aski tun da ka san ba a so? Ya yi tsaki ya ce, abin haushi ne da ita Abu. Daga zuwan mu garin nan har ta fara saɓa alƙawuran da ta yi min. Ya kwashe bayani tas ya yi mata. Abu ta ce, i to ba ta kyauta ba, amma kai ma fitina ne da kai. Don haka an yi daidai dukanku kun yi wa juna, shi kenan magana ta ƙare. Sai ku sasanta a shirya kawai a kori gaba. Ya kalli Saddiƙa ya ce, to kin ji Aisha, Abu ta ce mu shirya. Ta yi kamar ba ta ji shi ba. Kwanansu 3 da zuwa Misau, kullum a gidan Gwaggo Habiba Saddiƙa take kwana. Tun da ta je gidan Abun ma sau ɗaya ba ta sake fita ba. Kowane lokaci tana manne da gwaggonta. In tana kicin suna tare, in ma ɗakin ne haka. Ko sallah za su yi ga sallayarta ga tata. Zuciyar Gwaggo ta yi matuƙar jin daɗi ganin yadda Saddiƙa take matuƙar son mijinta, take ɗaiɗai da shi a duk lokacin da ya shigo gidan. Sai dai abin da ya dame ta guda ɗaya ne, maganar da Mus'ab da bakin shi ya gaya musu, cewar likita ya tabbatar mishi da cewar da wuya ƙwarai ya haihu. Ku yi haƙuri, wallahi gajiya ce, ba bacci nake ji ba, gajiya ce kawai take ja min hamma, kuma ba na son in tsaya. In na ce duk hamma zan tsaya, minti ɗaya ɗaya zan riƙa yi ina tsayawa. Amma da na tashi na wartsake zan ci gaba daidai insha Allahu. To haka za su zauna shi da Saddiƙa ba za su haihu ba. Tana yi wa kanta tambayar take yin maza ta kawar da ita ta hanyar mayar da al'amarin gaba ɗaya ga Ubangiji, don tsananin abin ya wuce duk wani kwatance. Ranar Asabar da yamma, bayan sallar la'asar, Mus'ab ya shigo falon innar shi suna tare da ita da Saddiƙa. Cikin natsuwa ya ce mata, Inna, sanda za mu zo garin nan Aisha ta yi min alƙawarin da muka zo ta ƙi cikawa. Cikin kulawa Gwaggo Habiba ta tambaye shi, wanne irin alƙawari ne wannan? A hankali ya ce mata, na gaya mata in mun zo za mu sauka a can gidana ne, daga can ne za ta rinƙa zuwa duk inda za ta, amma in dare ya yi za ta koma can ta kwana. Ta ce to. Saddiƙa ta yi maza ta ce, ba haka ba ne. Gwaggo Habiba ta yi maza ta kalle ta. Za ki ƙaryata mijinki ne a gabana? Ta yi maza ta yi shiru saboda ganin yadda Gwaggon ta ɗaure mata fuska. Ba na son iya shege. Ta juya wurin Mus'ab ta ce, in ka tashi tafiya ka kira ta ku tafi, in kuma yanzu kake son tafiyar ma sai ku je. Hankalin shi a kwance ya ce, na fi so mu tafi yanzu, saboda su Bilkisu sun yi min waya wai mazansu za su zo gaishe ni. Na ce to a same ni a gidana. Da sauri Gwaggo Habiba ta ce mishi, ƙwarai kuwa, su same ka a gidanka. Ke Saddiƙa, ɗebo mishi girkin da nake yi ki riƙe mishi. Ta yi maza ta ce to Gwaggo. Ta je ta dawo tana cewa, to amma Gwaggo ai mun ce za mu Bauchi gobe da sassafe. Gwaggo Habiba ta ce i, in hali ya yi na ki fito da sassafen sai ki fito, in kuma bai yi ba sai ki haƙura sanda mijinki ya samu zarafi sai ya sa a kai mu. Ta ce to. A mota suna tafiya Saddiƙa tana gaya mishi, kar ka ga ka haɗa ni da gwaggona ta tilasta ni bin ka, ka yi zaton ko in mun je wani abin arziki za mu ƙulla, ba kula ka zan yi ba. Ya ce babu komai Aisha, in dai zan samu in taɓa jikinki ai magana ta ƙare. Washegari da safe Saddiƙa da kanta ta yi wa gwaggonta waya. Gwaggo, ku yi haƙuri ba zan samu fitowa daga gidan ba yau, su Anty Hamida za su zo wuni. Na ce ko ita ma Kubura za a yi wa mijinta magana don ta zo, tunda 'yan uwa za su haɗu. Gwaggo Habiba ta ce to sai a gwada. Baƙunta mai daɗi su Saddiƙa suka yi da kuma tafiye-tafiye masu yawa, har wurin su Ishaq da sauran 'yan uwa da abokan arziki. Sati 4 suka yi kafin suka yi shiri suka koma gida da ɗimbin tsarabar da suka yi ta rarrabawa maƙwabta da abokan mu'amala na cikin gari. Bayan dawowar Saddiƙa gida sun ci gaba da zamansu lafiya, a sannu da fahimtar juna da ke tsakaninsu. Mus'ab ya fita hanyar duk wata masha'a, ya mai da hankali kan istighfari, neman gafarar abin da aka aikata a baya da ƙoƙarin gyara na gaba. A yanzu matsalar shi babba ita ce rashin lafiyar shi. Zuciyar shi ta ƙi yarda ta ji daɗin zaman da zai yi da Saddiƙa, ita ba haihuwa shi babu, bayan kuma lalurar tashi ce shi ya jawo wa kanshi ita. In shi Gwaggo Habiba ta samu yaɗuwar zuciyarta ta wurin wasu 'ya'yan, to ita innar shi fa? Saddiƙa kaɗai ta bari a duniya. Wannan shi ne abin da ya fi komai damun shi. Auren nasu ya cika shekara 2, yau ma suna gaban likita, zuwa yanzu kuwa an yi wa Mus'ab canjin magani har sau biyu, saboda wasu larurorin nashi da aka sake ganowa. Sauraron shigowar likitan suke yi don jin sakamakon sabbin gwaje-gwajen da aka yi musu. Ta ɗaga ido ta kalle shi cikin sanyin jiki, a hankali ta buɗe baki ta ce mishi, gabana sai faɗuwa yake yi. Ya yi murmushi ya ce, a kan me Aisha?
Kafin ta ba shi amsa Dr. Usman ya turo ƙofa ya zo ya zauna a kan kujerar shi. Gaba ɗaya suka mai da hankali wajen sauraron abin da zai gaya musu. Ina ganin mun ɗan samu ci gaba, tunda ita Hajiya ba a same ta da wata matsala ba, don haka za ta rinƙa shan magani ne kawai na hana haihuwa da ƙwayoyin cuta. To kai ma kuma mun gano inda asalin matsalarka take. Kamar yadda na riga na taɓa gaya maka ne, ita wannan cutar takan yi riƙar da take daskarewa har ta toshe ƙwayar hanyar shiga mahaifar mace. To abin da ya faru da kai kenan. Shi ya sa magungunan da muke ta amfani da su ba su yi aiki na a zo a gani ba. To yanzu babu wani abin yi kenan? Ya yi wa likita tambayar, yayin da Saddiƙa ta yi kasake tana sauraro. Eh, akwai abin yi. Shi ne tiyata, a buɗe wurin a kankare ita jijiyar a cire ciwon daga cikinta, sai kuma ka ci gaba da shan magani zuwa wani lokaci da za mu ga abin da zai faru. Saddiƙa ta yi shiru, in ban da tunanin inda jijiyar take babu abin da take yi. Sun dawo gida Saddiƙa tana zaune tana kuka. Ni ban yarda da aiki ba, kai ma ka san yin shi hatsari ne. Shi ya sa ma ka ƙi tambayar likitan hatsarin shi. Ai ba murɗarka ciwon yake yi ba, balle ko ka ce yana damunka. Mus'ab ya kalle ta ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali. Hatsari Aisha, har ya wuce na ina zaune ana cewa in abin ya gagara sai a san yadda za a yi, me ake nufi? Haka zan zauna duk sanda na je gida sai an yi min kalamai na barazana? Ta ɗan yi shiru kafin ta ce mishi, ba dai Gwaggo ce ta yi maka maganar ba? Abu ce, ita kuma ba ka iya nuna mata ka ji haushi balle ta sani. Ko ranar da aka yi hakan kuma a kaina fushinka ya ƙare. Ka ce wai na ji daɗin abin da ta faɗa ɗin, bayan ni ban taɓa tayar da maganar likita ba a gaban su kai ne. Ya yi shiru fuskar shi a ɗaure alamar ran shi ya sosu. Ita ma ta ja bakinta ta yi shiru. Dama ta ga abin zai yi nisa ta miƙe ta nufi wurinta, ta ci gaba da harkokinta. To masu sauraro.